Ai malaman da suke zuwa su ga irin su Bello Turji su ce wai suna mishi maganan wai a sulhu, kamata yi su gaya mishi mutanen da ya kama haƙƙin shi ne ya kama su. Ya je ya kama gwamnan Sokoto mana in yana maganan gwamnati ce ta cuce shi, ko ya kama mataimakin gwamnan Sokoton ko Zamfara ko Katsina ko ma ina ne. Amma ka kama talaka ka ɗaure shi sai an sai da komai. A ƙanƙaramin ga mutumin da sai da ya sai da rufin gidan shi sannan ya an so matar shi. Wannan za a yi sulhu da shi akan me? Ba maganar sulhu akai wallahi. Ayan nan tana nan, inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, akwai da ya yaƙi Allah? Ana nufin ka yaƙi jama'ar Allah wa rasulahu da jama'ar annabi fasada, wanda kuma suke yaɗa ɓanna a bayan ƙasa, an yi ƙattalu. Ba wani abu da Allah ya ce tsakaninmu da 'yan bindiga da 'yan bandit da 'yan kidnappers da kowa a ƙur'ani, ba abin da Allah ya ce illa an yuqattalu, kawai a kashe su. Shine sharaɗi na farko. Au yusallabu, ko a gicciye su, a cross da su a saba kowa ya gansu. Haka Allah ya faɗa. Au taqada aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a yanke hannun dama da kafar hagu. Ya danganta daga abin da aka so. In an so daga wuyan sahu, in an so daga hannu, a daddatse su. Sai Allah ya ce au yunfau, ko kuma a kore su daga bayan ƙasa kwata-kwata, a fatattake su. Wannan shine sharɗin Allah. A gaba sai ya kawo dalilin da za a ɗaga musu ƙafa. Dalili ɗaya ne tak wallahi na ɗaga ƙafa, in ji Allah, ba in ji Awwal ba, in ji Allah, in ji Allah. Kuma dokar ƙasa ma haka ta ce. A nan an yi daidai. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, sai aka yi sa'a dokar ƙasa ta faɗa. Ita ce me? Illal ladina tabu min qabli an taqdiru. Shikenan, sai wanda ya tuba kamun a samu galaba a kan shi, ya ce na tuba, ya kai kan shi wurin hukuma, sai a ce to shikenan, kai an yadda, yanzu da kashe kaza a yi saboda kaza da kaza da kaza, amma yanzu za a ɗaure ka ɗaure rai da rai. Misali, in ya shekara 3, 4 aka ga conduct ɗin, sai a ce to an yafe mai. Wannan abin da Allah ya faɗa Alƙur'ani kenan ƙiri-ƙiri. Ina kuma saurare in ji in akwai inda Allah ya ce wanda ya kashe rai ka a kashe shi, a gaya mun. Shi Allah ya ce annafsu bin nafs. Magana ta ƙare a nan, rai da rai ne. Ka dofa saboda girman rai, in ka kashe rai sai kai azumi fa, bayan kuma sai ka biya diya, sai dai an yafe ma. Ko a dokar Najeriya kuma yanzu idan aka kashe maka ɗan uwa, kai baka isa ka kai ƙara an kashe maka ɗan uwa ba, sai dai ka nemi a shigar da ƙara ta ofishin Attorney General na jiha. Alfarmar rai na gwamnati ne, kamar yadda Allah ya ce alfarmar rai nashi ne. To dan me za a mai da mutane ba san abin da suke ba? Mutane su ringa zaluntar mutane, a ringa kashe mutane, amma ba za a ce komi ba. Ƙasa ta ɗaiɗaice, ta watse. Tun ana magana a yi titi a wurin Santara ko a wurin Agwaro ko a wurin ina, ruwa ya kwashe. Yanzu an zo kuma wai titin jirgin ƙasa ne ma ruwa yake kwashewa. Jirgin ƙasa, gauge na jirgi ya zo ya zame gaba ɗaya, ya gungura, ya tantsara gudi-gudi. Sanda yanzu wannan jam'iyya da take mulki ta zo gwamnati, me aka ce? 2015, 2015 da suke neman a zaɓe su, sun dinga kamfen da cewa wuta awa 24 za a samu ko ina a Najeriya. Rabonmu da wuta kai yau kwana na rabonmu da wuta. To kaga kenan alƙawari ya cika? Kaga ba alƙawari, tunda ba alƙawarin Allah ba ne, alƙawarin ƙarya ne. Sun yi maganan tsaro a lokacin, ba tsaro, ba tsaro. Yau ɗin nan nake gani akwai wani guri ana kiransa Canada Quarters a Sabuwar Anguwa a Katsina. Aka zo cikin quarters ɗin da sanyin safiyan jiya, aka je aka kama wani da shi da matar shi. Har quarters ɗin aka shigo yanzu a cikin Katsina.